Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye. Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas shi ya janyo gaba. Bakin su da in a farke babu mai kullewa. Ƙarshen zance kiyaye mai furtawa.
Kai malam.
Na'am, ranka ya daɗe.
Na ga ka fito daga gidan nan, gidanka ne?
Eh, gidana ne, ranka ya daɗe.
Gaya min yadda aka yi ta mutu.
Wallahi ban sani ba, yallaɓai, wallahi.
Ta ya za ka ce min baka sani ba? Abu ya faru a ƙofar gidanka, baka zuwa sallah asuba ne?
Makara ne yau, wallahi ban je ba, ranka ya daɗe.
Kullum baka makara sai yau? Ina zargin kana ɓoye wani abu.
Wallahi ba abin da nake ɓoyewa, sai dai in shara aka yi man, wallahi yallaɓai.
Me yasa za mu yi maka sharri? Kuma a rasa wanda za su yi ma sharri sai mu za mu yi ma sharri?
A'a, ranka ya daɗe, wallahi na san ina da babban maki a tsaye nan wurin.
Zancen banza kake, ni baka gabana.
Me ya sunanka?
Sunana Malam Sabo, ranka ya daɗe.
Let me tell you one thing, Malam Sabo. Duk abin da aka ɓoye a duniyan nan, idan na ga dama sai na binciko shi. Kada ka ce ban gaya maka ba.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Salamu alaikum. Yallaɓai, gafara. To.
Sirrin ɓoye.
Na cuta kuma? Cuta yake baban nata?
Ba gonar su ɗan Liti ba ne ya masu fin ƙarfi ya ƙwace ba?
Waye ɗan Liti?
Ɗan Liti man abokina, kai baka san shi ba ne?
Oh, na san shi. Ka ce haushin ta yake ji.
Tak, shi da ya ce ma wallahi sai ya kashe ta.
Waye ce sai ya kashe ta?
Eh mana, ɗan Kabiruwa ma haka ya ce.
Waye ɗan Kabiruwa? Shi kuma me tai masa?
Ba ta take mai ɗan akuyansa da mota baran nan, kai baka sani ba ne?
Eh, na sani, eh, na sani. Sai kuma waye ce zai kashe ta?
Ni dai su kaɗai na ji.
Sirrin ɓoye.
Bayan da ta mutu, me kaji mutane suna cewa?
Wasu suna cewa gwara ma, amma ni dai ban faɗa ba. Su Bala ne, su ɗan Tala, su ɗan Asabe, amma ni ban faɗa ba.
Na dai gane. Tashi ka kai kwanan gidan mai gari.
Sirrin ɓoye. Sirrin ɓoye.
Mai gari.
Yallaɓai.
Laifi biyu aka yi a nan gurin.
Laifi biyu?
Na farko, kashe ita wannan yarinyar. Na biyu, an sace jakarta. Jakarta tana can a gidan wanda ya sata. Ina mai tabbatar maka da cewa kuma sai mun ganta.
Na za ka je?
Zan je gida ne, zan bai dabbobi ruwa.
Dabbobi?
Eh.
Oga yana son magana da kai kafin ka je gida.
Me kuma ya faru?
Oga za ka yi wannan tambayar. Let's go. Mu je, mu je, mu je.
Wargaji. Takalmi ɗaya gare ka?
Kamar yaya?
Duba nan. Wannan takun sawunka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai in kamar irin ka daɗe.
Kana da matuƙar basira, Wargaji, nan da nan har ka nemo hanyar da zaka kare kanka. Amma zan baka shawara. Kada ka sake ka hargitsa ni ta hanyar yin ƙarerai. Ka ji? Bari in gaya ma wani abu, Wargaji. Bayan ka fito da asuba za ka kai taki gona, bayan ka idar da sallar asuba. Lokacin da ka fito shine ka ga yarinya tana kwance cikin jini. Da ka haska da torchlight ka ganta a kwance cikin jini, shine ka tabbatar ta mutu. Wannan ne ya baka dama ka ɗauke jakarta ka tafi da ita. Lokacin da ka haska ta ka ganta cikin jini, shine ka haska motar ta ka ganta a buɗe, sai ka ga jakarta akan kujera a ajiye. Wannan ne ya tabbatar ma cewa cikin jakarta dole za a samu wani abin amfani da za ka amfani. Abin da ya leading naka kenan ka ɗauke jakarta. Kai sauri ka koma gida ka ɓoye. Sannan ka dawo ka wuce gona abinka. Ka kuma ƙi gaya kowa komai saboda kada a zarge ka. Yanzu da ka ji ana cewa an sace jakarta kuma jakar tana gidan wanda ya ɗauka, shine ka zare jikinka daga cikin mutane kake so ka gudu. Let me tell you one thing. I'm intelligent police. I know what I'm doing. Yanzu ina jakar take?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban ɗauki jaka ba. Oyo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban ɗauki jaka ba.
Go down. Junaidu.
Yes, sir.
Mai gari. Ina so ka wakilta mutum.
Ya raka yara na gidan Wargaji domin za su yi bincike a can. Understand?
Kai sahabi, zo maza kai su gidan Wargaji. Maza sauri, maza ku je ku dawo.
Tsakiyar dare. Lokacin da ya ji yarinyar ta to. Me sunan yarinyar ne?
Maryam sunan ta, ranka daɗe.
Wato abin da ya faru, an yi planting wadan nan ne. Maryam ta taho da motarta, sai shi wadan ya kwanta a gabanta, shine ta ci birki a gabansa. From all indication, in ka duba zaka ga abin da ya faru kenan. Shine dalilin da yasa zaka ga tayar gaban motar ta nitse a cikin yashi. Gurin can da ka ga na zana, inda wadan ya kwanta ne, shine na zagaye shi. A inda lokacin ita kuma Maryam ta ga cewa mutum ya kwanta a gaban mota ya faɗi, dole za ta buɗe mota ta fito ta ji meye dalilin kwanciyar wannan. A daidai wannan lokacin shine wancan dogon ya taking advantage, ya taho cikin sanda ta bayanta. Wancan gurin da ka ga na zana layi, sawun dogon ne. Idan ka kula sosai za ka gani cewa a cikin sawun 'yan yatsunsa su suka fi bayyana a cikin ƙasa. Wannan ya nuna cewa duk mai tafiya da yake cikin sanda yana tafiya ne a sawunsa, a kan toɗinsa. Wannan shine abin da yake faruwa. Ganin wadan ya miƙe shine Maryam ta tashi a sunkuyen da take a kansa. A daidai lokacin da ta miƙe shine shi dogon ya yi amfani da sanda ya doki kanta.
Allah bai sa. Ya kai ka gane wanda ya dukan nan dogo ne?
Domin dukan a tsakar kanta ne. Da wanda bai kai ta tsayi ba ne da ke ta, raunin zai kasance a goshinta ne ko kuma a ƙeyarta nan gefe. Amma da ya zama na cewa a tsakiya ne, wannan shi ya nuna cewa duk wanda ya dake ta, wanda ya fi ta tsawo ne. Kada ka taɓa ta, kada ka taɓa ta, kada ka ɓata mana aiki.
Ya za ka ce kan taɓa 'yata tana cikin jini a kwance? Eh?
Kar ka ɓata mana aiki. Wannan da kake gani tana kwance a halin yanzu ba 'yarka ba ce. Da ita da duk mutanen da suke nan gurin, ni a gurina duka ɗaya ne, har sai na kammala bincike na.
Oh, kai ne ma mai bincike, ka naɗa hannu ka koma gefe lokacin da 'yata take kwance cikin jina-jina, duk jama'a sun kewaye suna kallon ta?
Duk a cikin aiki ne.
Wani irin iskanci ne wannan? Ka naɗa hannu baka komai lokacin da 'yata take kwance a cikin jini, duk jama'a sun kewaye suna kallon ta. Eh?
Laifin yarka ne da ta mutu a nan gurin. Da ta mutu a ɗaki ko kuma a gadon asibiti, da duk haka bata faru ba.
Oh, haka kace? To wallahi sai na sa an kore ka. Tunda kai mutumin banza ne, baka da kirki. PA.
Ranka ya daɗe sa.
Kira mun kwamishinan 'yan sanda.
IG za ka kirawo. Malam Sabo.
Yallaɓai.
Come forward. Kana da ya?
Eh, sunanta Talatu.
Shekara ta nawa?
17, yallaɓai.
Kwala mata kira ta zo ta tattare tulun da ta fasa.
Wallahi ranka ya daɗe, wallahi ba tulun gidana bane ba.
Wallahi ranka da billahi allazi la ilaha illa huwa na gidansa ne, na shaida tulun.
Wallahi ƙarya yake yi, ba so na yake ba ranka ya daɗe, wallahi bai ƙauna.
Munafiki.
Kai Malam Sabo, kai Malam Sabo. Baka da kunya, mai garin namu kake ci a ƙarya yake? Ashe mutumin maza ne kai?
Gaskiya ne, ga yamma.
Ai ba ƙaunata kake ba, da yan garin nan kowa san ka tsane ni.
Ranka ya daɗe sa. Na kira shi ta yi ringing, ta yi ringing har ta katse kuma bai ɗauka ba.
Call him again.
Malam Sabo, wannan tulun da sassafen nan ya fashi. Tabbas yarka 'yar shekara 17 ta fito za ta je ɗiban ruwa, ta gagawa a gabanta ta razana ta fasa tulun. Ba matarka ba ce, matarka ba za ta yi haka ba. Understand?
Wallahi ai.
Abin da nake so da kai, kirawo ta. Kirawo ta daga gurin da kake. Kira ta daga gurin da kake na ce.
Dalado! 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 Ga ta na, yallaɓai.
Kwamishin
Wannan ai jakar ƴata ce Maryam. Wallahi kai ta kashe mun ƴata. Dan me yasa kashe mun?
Sake shi. Sake shi.
Haba yallaɓai.
Sake shi. Ba shi ne ya kashe ma yarka ba. Kawai dai shi ɓarawo ne.
Ga hujja ina gani?
Yallaɓai, ka yi haƙuri ka koma gefe, wannan ba aikinka ba ne, ka bar mu mu ƙarasa aikinmu. Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Ka ji ko?
To wallahi ko ba kai kashe ta ba, billahi lazi zai kai prison mara imani.
Kinki. Talatu, ni za ki kalla a cikin ido ba babanki ba. Understand? Ya aka yi tulun ki ya fashi da safe a nan gurin?
Tsorata na yi.
Yeah, you are right. At your age, dole idan mutum ya fito ya ga gawa zai razana, ko? To ya kika yi bayan kin jefar da tulun ya fashe?
Gudu na yi na koma cikin gida.
Kika sanar da su abin da ya faru?
Eh.
Tunda kika fito ɗiban ruwa da sassafe, mai yiwuwa ana yin koko a gidanku, ko?
Eh.
An gama dama kokon yanzu?
A'a, babu ruwan da za a dama.
Ki je ki ɗebo ruwan yanzu. A dama kokon a kai min na 100 ƙofar gidan mai gari.
To.
Jeki.
Shi kenan ba za ka tambaye ta ba ko sanda ta fito ta ga wani a lokacin?
Kai
Sai ka ce kawai ta tafi gida?
Ka tambaye ta ta baka amsa. Idan ka gama muna buƙatar ka a gidan gona. Manyas.
Yes sir.
Mariya.
Yes sir.
Junaidu. Ku tafi da wargaji cikin mota, ku sama handcuff ku bashi a can. Ku same ni a ƙofar gidan mai gari.
Okay sir.
Kai waye?
Yallaɓai, suna na Garzali.
To me kake a wajen nan?
Mun zo da Mima ne.
Kun zo da Mima, tana ina?
Ta tafi.
Yaushe?
Tun jiya da daddare.
Ƙarfe nawa?
Su waye sauran da suke ciki?
Su Baba ne.
Su kuma waye kawo su?
Mima ce ta kawo mu, gaba ɗaya mu abokanta ne.
Manyas.
Yes sir.
Ku shiga, duk wanda yake ciki ka to min da shi.
Okay sir.
Take this way.
Okay sir.
Duk wanda yake nan wajen ka to da.
Okay.
You should make sure kun yi blocking entrance.
Okay sir.
Me yasa su za su san lokacin da ta tafi, kai ba za ka sani ba?
Ranka ya daɗe, bana nan ta tafi, na ɗan zagaya lokacin.
Ka zagaya baya gidan babu banɗaki ne?
Akwai, na zagaya don na sha taba ne.
Shan tabar ne sai ka zagaya?
Ba normal taba ba ce ba, ita ba ta son warin ta kwata-kwata.
Wace irin taba ce?
Wiwi ce.
Wiwi kuke sha a gidan gonar tawa?
Ranka ya daɗe, ai wiwi ƙaramin alhaki ce akan irin abubuwan da ake sha a gidan nan.
A gidan nawa? Amma ku kuke sha banda 'yata ko?
Ba abin da ba ta sha, ranka ya daɗe.
Ok, wato ku kuke kawo mata ma kenan.
A'a, ita ce take kawo mana.
Ƙarya kake wallahi.
Ranka.
Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye. Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas shi ya janyo gaba. Bakin suda in a farke babu mai kullewa. Ƙarshen zance kiyaye mai furtawa. Sirrin ɓoye ga hijabi haye, mutunki ya zo tanka masu ja sun janye. Tamkar wasa masarrafin ruhi ya sa ana.
Ta yin tababa, an kasa gane menene sirrin ɓoye.